Da'awar malam, da'awar kira da a zo a bi Allah ne, kuma kyala kabilanci, mu kama kitabu da sunna ne, kuma aiki zami, kar kawai mu faɗa mu ki aiki ne, ya zamo Alƙur'ani yake da hukunci wajibi ne.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. To, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maudu'in da nake ɗauke da shi shine wato ainihin asalibu da'awatun nabi wa da'awat Sayyid Ibrahim Yaqub al-Zakzaky hafizahullah, wato usuluban da'awan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma usuluban da'awan Sayyid Ibrahim Yaqub al-Zakzaky hafizahullah. Su ne muke son wato ainihin mu ɗan yi bayani, wato mu yi bayani a kai. Abu na farko shine ma ma'anar uslub, wato me ake nufi da uslubi? Uslubi yana da ma'ana a luga, yana da ma'ana a istilahi, inda akwai tashabu. Wato uslubi a luga shine wato ainihin dukkanin hanya wacce mutum ya riƙa ya tafi a kai, wato wannan ana kiran shi da wani wato uslubin wani. Wannan luga kenan. Haka ma istilahi, wato dukkanin wata ɗariƙa, wato dukkanin wani uslubi da mutum ya riƙa, wato ainihin ya tafi a kai domin cima hadafin shi, domin cima muradin shi, wannan ana kira wato ainihin uslubinsa. Wannan dangane da ma'anan uslubi kenan. Sannan in muka je abu na gaba, wato domin ɗabbaka wannan uslubi din zuwa ga wato da'awan Annabi da kuma da'awa ta Sayyid Ibrahim Yaqub al-Zakzaky hafizahullah, za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani yana ba mu labari: Bismillahir rahmanir rahim. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wato hakika Allah subhanahu wa ta'ala yayi baiwa wa muminai, wato ya aiko daga cikin su. Wa ya aiko? Dan aike. Yatlu alaihim ayatihi, wato ya zo yana karanta masa ayoyinsa, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba, yana kuma sanar da su wato saƙon Allah, yana sanar da su littafin Allah, wal hikima, wato yana sanar da su abin da ba su sani ba, wato yana sanar da su hikima. Wa in kanu min qabl, ko da sun kasance, wato su wa'innan mu'minan a da kafin zuwansa sun kasance lafi dalalin mubin, wato suna cikin bata wato ainihin bayyananne. Kenan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya tarar da al'umma cikin shirka, cikin bautan wato ainihin gumaka, cikin kafirci. Ya zo ya tarar da al'ummarsa a wannan zamani din. Amma haka ya miƙe ya yi da'awa kuma ma Allah subhanahu ta'ala zuwa ga bauta Allah subhanahu ta'ala. Wannan wato ainihin shine wazifa ta Annabi, to ainihin ya zama na cewa ya isar da ita ga wannan al'umma, har ya zama na cewa iya canza wannan al'umma din da wayannan abubuwa din. To haka in muka dawo zuwa ga da'awan Sayyid Ibrahim Yaqub al-Zakzaky hafizahullah, za mu ga cewa wato ainihin lokacin da Malam Zakzaky ya fara da'awan nan, ya fara da'awan ne a daidai lokacin da Turawa sun sauya nizamin da yake hukunci ga wannan al'umma tamu ta Nigeria. Dan Fodiyo ya kasance wato ainihin ya kawo sauyi ga wannan al'umma din na wato ainihin gwamnatin adalci, gwamnatin da ke hukunci da nizamin Allah subhanahu wataala. Amma zuwan Turawa sai ya zama da cewa suka zo suka wato sauya wannan tsari din da mutane ke a kai, suka kawo tsarinsu na daban, wato suka kawo tsarin da ba na Allah ba. Sai zama na shi kuma sai lokacin da ya fara wannan da'awa ta shi, wato ainihin sai ya zama na cewa yayi ilanin kan cewa walle wannan tsarin na Turawa ba shi ba ne tsarin da za a bi, ba shi ba ne tsarin da wato ainihin al'umma za ta samu tsira da shi a wannan duniya da kuma lahira. Kamar yadda ya shelanta Funtuwa Declaration, a Funtuwa kenan, ya shelanta ya ce ya fantsare ma wannan tsarin da ba na Allah ba, kuma ya fantsare ma shugabannin da ke aiki da wannan tsarin da ba na Allah ba. Shi tsarin Allah shine zai yi hukunci da shi, ba tsarin da ba na Allah ba. Akan wannan malam ke fara da'awar shi, kuma akan wannan yake da'awar shi har yau. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbansa ilimi da hikima Ya kuma riƙa tura su garuruwa, ƙasashe domin yin da'awa. Haka ma Sayyid Ibrahim Yaqub El-Zakzaky Hafizahullah, lokacin da ya fara da'awarsa, ya zama na cewa daga cikin mabiyansa yana koyar da su ilimi, yana koyar da su hikima, sannan kuma yana tura su zuwa ga al'umma su je su wato ainihin su yi da'awa, su isar da wannan saƙo zuwa ga al'umma. Wannan kenan. Da haka usulubin Malam Zaki a fagen da'awa wato shine nafsin usulubin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da Imam Ali alaihi salam da a'imma baki ɗaya, wato nafsin usulubin su, nafsin usulubin shi. Na'am, a fikirance, wato ainihin muka zo babin fikira ta muqawama, ta gwagwarmaya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi muqawama, ya gwagwarmaya, ya tabbatar da addini, kamar yadda a'imma suka yi muqawama, suka yi gwagwarmaya, wasu su suka tabbatar, wasu su kuma yanayi na kila rashin samun mabiyan da za su sadaukar kila yasa abin bai wato ba sai tabbatarwa ba. Shi ma yana akan wannan tafarki din na me, na wato ainihin domin samun yanci, domin samun hurriya, dole sai mutum ya miƙe ya yi gwagwarmaya domin ƙwatan yanci. Haka Malam Zaki shi ma yake, wato yana a wato ainihin da'awa zuwa ga yaƙi da zalunci, zuwa ga yaƙi da wato ainihin rarraba, zuwa ga yaƙi da dukkanin abin da yake ya saba ma addinin Allah subhanahu wata'ala. Sannan in muka je batun wato ainihin fuskantar abin da ake cewa tahaddiyat, kamar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fuskanci wato ainihin mihinoni, jarabawoyi kala-kala daga al'ummansa, wato daga kafirai da mushrikai da munafukai, na yunkurin wato ainihin su kashe shi, na yunkurin ko su kama shi su ɗaure ko su kore shi da sauransu. Haka Ibrahim Yaqub El-Zakzaky Hafizullah ya fuskanci wa'annan abubuwa din, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Alqur'ani: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyathbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wato Allah yake cewa tun lokacin da suke kulla maka makirci, wato suna kulla ma Annabi sallallahu alaihi wasallam makirci, liyasbituka, domin su kama ka su daure, aw yaqtuluka, ko su kama ka su kashe, aw yakhrujuka, ko kuma su kore ka. Da haka suna makirci, suna shirya makirci, Allah yana maida musu da makircin su. Allah shine mafi alkhairin, wato mafi iya maida makirci. Da haka Malam Zaki a da'awansa ya fuskanci dukkanin irin wa'annan abubuwa, wato ya fuskanci kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci wato ainihin hisar da aka yi mai da shi da al'ummar shi a zamanin sa, wato an ake kira da Sha'ab Abu Talib, wani har ya rasa wato wasu daga cikin mutanensa ta dalilin haka. Haka Malam Zaki Hafizullah a farkon wannan da'awa wato ya fuskanci wa'annan abubuwan da shi da mabiyansa na wato ainihin wato akwai an yi zamanin da ɗan shi'a zama a gidan mahaifansa ma wahala ne a gare shi, wato zama a garin da yake ma wani tashin hankali ne a gare shi. An yi wannan lokaci din. Sa'an nan muka je fage na wato ainihin na haɗin kai, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wato wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wa dhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da fa allafa bayna qulubikum, har zuwa ƙarshen aya. Zamu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran wato wannan al'umma cewa ku haɗa kanku a tafarkin Allah dukkaninku, kada ku rarraba, kada ku rarraba. Ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku, wanda a da kun kasance maƙiyan juna, amma yanzu Allah sai mai sai haɗa zukatanku. Da haka ku zo ku haɗa kanku, ku fuskanci tahaddiya ɗin da ke gaban ku. Za mu ga me Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da'awa ne zuwa ga me kira ga haɗin kai, daga cikin wato ainihin usuluban da'awan shi. Aka muka zo da'awan Sayyid Ibrahim Yaqub El-Zakzaky Hafizahullah, za mu ga shi ma yana da'awa zuwa ga a zo a haɗa kai, wato a haɗa kai, kai ɗan izala ne, kai ɗan ɗariƙa ne, kai ɗan shi'a ne, a kai ɗan menene, duka a zo a haɗa kai, wato musulmai su haɗa kai bishakalin musulmai kenan. Haka ma muka kalli misali bishakalin am yan Najeriya gaba ɗaya, a zo a haɗa kai a fuskanci tahaddiyat ɗin da ke gare da ke gaban mu. A tafiyan shi baya ware wane musulmi ne ko wane ba musulmi ba ne, wane kirista ne, wane kaza ne. Malam Zaki a da'awan shi baya wariya, baya cewa kuma shi dan mazhaba kaza ne, wato baya cewa hilalin mazhaba kaza ko wani dan mazhaba, baya irin wannan abubuwan. Wato kamar da Allah yake cewa wato wala tanabazu bil alqab, wato kada ku riƙa kiran junayenku da wato ainihin wasu tasmiyat wanda ku kuka samu kanku, ba Allah ba ne ya sa muku su, sai Allah ya kira ku da me musulmi. Da haka wannan shine wato ainihin uslubi na da'awan Malam Zaki. Malam Zaki yana kira zuwa ga wato ainihin ƴan uwantaka, yana kira zuwa ga ƴan uwantaka, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, wato lalle su mu'minai 'Yan uwan juna ne nan, wato ɗiya ne zama an samu wata baraka ko wani abun nan, su wannan wato ainihin muminai ɗin su za su shiga su gyara wannan baraka ɗin, wato ainihin kada a bari ma barakan ta riƙa shigowa, a san da za a yi maganinta. Ko da yaushe zama na cewa yan uwantaka tana aiki a tsakanin, kamar da malam zaki misali a farkon da wannan yadda muka ji labarin da mu yanzu yara ne, amma yadda muka ji labarin cewa kamar yadda a zamanin Annabi ya kulla abota tsakanin wato ainihin tsakanin sahabbansa, haka a farkon wannan da'awa da malam zaki ya zo da usulubai da yawa irin wannan, wato na samar da yan uwantaka tsakani, na taimakon juna, wani har yanzu tasirin shi yana nan ana yi. Za ga wani ya zo wanda ba ɗan shi'a ba ya zo wani garin kuma an taimakai, wani ya zo ɗan shi'a ne ya zo garin taimako wajen 'yan shi'a an taimakai. Irin wannan wato ainihin ya zama na cewa 'yan uwantaka tana aiki, kamar da Imam Ali ke cewa wato shi mutum ko dai ya zama ma ɗan uwanka ne a halitta ko kuma ya zama ɗan uwanka ne a addini, duka wato ba a rasa mai ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa ɗin. Da haka wannan shi kina mana cewa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da'awan shi, wato ainihin haka Malam Zaki shi ma yake da'awan shi. Wato da'awan Malam Zaki kamar ka ce wato tadbiq ne na nazariya da ya, wato ainihin na nazariya da ya karanta, wato nazariya da ya samu iliminta daga rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato shi ɗabbakawa yake yi, wato nazariya wa tadbiq. Wannan kenan. Kada mu tsawaita, bara mu takaita anan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.